Babi na shida na ƙarshe a wannan lecture shine dalilan da sai sa mutane su samu kuɓuta daga fitintinu. Dalilai, idan mutum ya samu kansa a cikin yanayin da akwai fitintinu, to akwai abubuwa da yawa da mutum zai yi wanda shine zai sa mutum ya samu kuɓuta. Ciki daga ciki na ɗaya shine al'itisamu bil kitabi was sunna, riko da alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, komi yana ciki. Duk to akwai yanayin da an samu kai a kafin wanda kuma sun samu mafita a kowane iri. A kwanaki muna wani zama da wasu mutane, wasu ƙungiyoyi ne suka haɗu, sai muna zama da su. To saboda yanayin fitintinu da suke faruwa, sai aka kira a zo a zauna domin a nemi mafita a Najeriya. Daga cikin abin da aka ce a wannan tunanin nasu, a ɗauko malamai da almajirai a zo a karkasa Alƙur'ani a yi ta sauke shi domin a samu mafita. Karanta Alƙur'ani abu ne mai kyau a addini, amma a fitina in ta taso haka ya kamata a yi. To daga ciki muna tare da Malam Nasir, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai wani malami da aka haɗo mu da muke tare da su, sai na ce ya fara bayani, ya yi bayani na ɗayi a taƙaice dalilan da ke sa a yi fitina, sai shi Nasiru ya ba da ansa akan wannan tambayan. Sai ya ɗauko maganan Ibnu Hajar al-Asqalani, ya rasu a shekara 852 bayan hijira. Shi Ibnu Hajar, shi sharhin Fathul Bari, cikin Fathul Bari sai ce akwai wani lokaci a Masar da wata annoba ta auku, mutane suka yi ta mutuwa. Ce sai aka tara malamai, me za a yi? Suka ce a sauke Alkur'ani domin Allah ya kawo sauƙin wannan abu. Ce sai aka sauke Alkur'ani, aka yi kwanaki ana sauke Alkur'ani. Ce da aka sauke Alkur'ani, bayan kwanakin biyu sai mutuwansa dinga ninka yadda take da. Me yasa? Saboda Allah maɗaukin sarki ya nuna musu sun kauce manhaji na fita daga fitina, sai ya jarrabe su anan, sai ya nuna musu domin su gane, domin bayin Allah in suka yi aiki take Allah yake nuna musu kurensu domin su tuba. An fahimci abin? In kaga mutum ya yi mummunan abu hana barinsa, to akwai alaman tambaya tare da shi. Za ga duk annabawa da sun yi abu take Allah ke nusantar da su domin su tuba, sai Allah ya ƙara darajansu. To sai Allah ya jarrabe su, sai mutuwan ta yi ta ninkawa, shine suka sake zama. Shi to wannan saukan da muka yi, mun ga salaf sun taɓa yin irinsu, sai suka gano nan ne suka rubu da sunna. To al-itisamu bil kitabi was sunna a kowane lokaci shine mafita ga duk wata fitina da musulmi zai iya fadawa a kansa. Shine abu na farko kenan. Allah yake faɗi, wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. A ƙarshen ayan Allah ce ku tuna ni'iman Allah madaukin sarki, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da kuna gaba fadawa wuta kawai ya rage muku, amma da kuka haɗe kuka riƙe igiyar Allah da sunnan Annabi, fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsayaratar da ku daga wannan wutan. Kaga ba abun da yafi fitina ma ce musulmi mutum ya fada wuta, kusa Allah ya tsayaratar da mutane. To kenan riko da Alqur'ani shine abu na farko da zai sa mutum ya kuɓuta daga cikin fitintinu. Allah ya faɗa a wani wuri, illal ladhina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minina. Sai Allah ya ce wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. A wani wuri, fa ammal ladhina amanu billahi wa atasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatihi fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqim. Annabi yake faɗi sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tahliku, a wata riwaya, lan tadillu, ko lan tahliku wa lan tadillu, ba za ku bata ba, ba za ku halaka ba har abada. Me wannan abu ya Rasulullah? Ce kitabullah, littafin Allah, wa sunnati, da sunnata. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake faɗi, al-iktisadu fi sunna khairun min al-ijtihadi fil bid'ah. Ka taƙaitu akan sunna, raka'a biyu ake yi Annabi yake yi a wuri guda, ka taƙaitu a wa'annan yafi kai 10 na bid'a. To ka taƙaitu akan sunna. A wani wuri yake gaya mana, inji Abdullahi bin Mas'ud, man kana mustannan, duk wanda zai bi tafarki, to falyastanna biman qad mata, ya bi ma'ana sahabban Annabi a lokacin sa yake bayani.
Shi kansa yana raye, bai ce abi shi ba, ce ku bi waɗanda suka riga suka mutu. Fa innal hayya, domin mai rai, la tu'manu alaihi alfitina, ba za a aminta fitina za ta iya shafansa ba. Ula'ika ashabu Muhammad, ya ce wa suke gaya muku waɗanda su ne sabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abarru hadhihi al-umma quluban, sun fi kowa imanin zukata. Wa maqihim ilman, sun fi kowa ilimi. Wa aqallihim takallufan, sun fi kowa ƙarancin takallufi. Qaumun, mutane ne, ikhtarahumullah, Allah ya zaɓo su ne li suhbati nabiyihi, domin su zama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa iqamati dinihi, su tsaye da addini. Fa'arifu lahum haqqahum, kusun haƙƙin su, ku riƙe wato shiriyansu domin su ala siratin mustaqim, inji Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ibn Abbas yake faɗi: man ta'allama kitaballahi thumma ittaba'a ma fihi hadahu Allahu min ad-dalalati fid dunya wa waqahu su'al hisabi. Duk wanda ya riƙe littafin Allah kuma ya bi a shiriyan Alqur'ani, to Allah zai shiratar da shi daga bata kuma zai tsare shi daga mummunan hisabi a lahira. Abu na biyu da ke ce abin da ke kuɓutar da al'umma shine al'akhazu anil ulama'i wa ruju'u ilaihim. In za a nemi ilimi, dama mun ce daga cikin dalilan da ke sa a fada fitina shine al-khalal fi manhaji talaqqi. To yanzu ga mafita: al-akhazu anil ulama war ruju'u ilaihim waltifatu hawlahum wa tawqiruhum. Faqad amarana Allah bi su'ali ahli al-ilmi, qala: fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamuna wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. Aw ga sunan su yi ta gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, Allah ba zai karɓi ilimi karbewa ba daga zukata, sai dai dinga ɗauke malamai daga nan, mutane su wayi gari babu malamai tare da su. To wannan yana daga cikin abin da ke sa a samu matsala ɓangaren wato mai sunansa, a samu a kariya kai. Abin da ke sa a samu kariya daga cikin al'umma shine luzumul jama'a, mutum ya lizimci jama'a, kada mutum ya yadda ya rabu da al'umma a lokacin da ake tare a kowane lokaci. Wa da'atu ulil amri, da kuma yi ma shugabanni biyayya, domin jama'a rahama ne kuma rarrabuwa azaba ne. Kowane lokaci Allah yana tare da jama'a, domin kamar yadda Annabi ya faɗa, innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya, kamar yadda zo a hadisi wanda yake mai wato tsawo. Huzaifa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa hadisin fitintinu abin da zai zo, sai ke faɗi: ya Rasulullah, me zaka umurce ni idan har na samu kaina irin wa'annan yanayi? Sai Annabi ce: talzam jama'atal muslimina, kalizimci jama'ar musulmai. Wannan shine abin da ke kariya. Kariya na huɗu shine taqwallahi ta'ala, tsoron Allah shine abu na mai girma, min azami asbabil wiqayati wan najati min alfitan, domin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Haka Allah wa ɗauki sarki ya faɗa. Wannan ayoyi kawai sun isa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita a kowane irin yanayi yake ciki. Sannan Allah zai kuma kare shi, zai sauƙaƙe masa al'amuransa. Akwai abubuwa da ke sa tsoron Allah. Daga ciki akwai as-salatu, yin sallah yana ƙara mutum tsoron Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da wani abu ya firgita shi, sai ya zabura zuwa ga sallah. Idan ya samu damuwa, sai ce: arihna biha ya Bilal, hutar da mu da sallah domin mu samu natsuwa. To idan ana sallah, to za a samu tsoron Allah zai dinga karuwa. Lokacin da mutum ke sujjada, yana kusa da Allah cikin duhun dare, amma huwa qanitun ana al-laili ya gabata a nan, to zai ƙara mutum tsoron Allah madaukin sarki. Daga cikin abin da ke sa mutum tsoron Allah auku, shi kansa zai ƙara mutum tsoron. Muna magana ne ta wallahi din, to abubuwan da ke sa tsoron Allah, haƙuri da riƙo da alƙur'ani, abin da Alƙur'ani da sunna suka nuna. Wasta'inu bis sabri was salati wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahidina minkum was sabirina wa nabluwa akhbarakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi: inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhida falahu as-sakhat, kama yadda ya faɗa. Ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair, in asabathu sarra fashakar fakana khairan lah, wa in asabathu dharra fasabara fakana khairan lahu, wa laysa li ahadin dhalika illa lil mu'min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abun al'aban sha'awa ga al'amarin mumini. Mumini a duk yanayin da samu kansa, to yana da mafita. Ya samu kansa cikin yanayi na tsanani, sai yayi haƙuri, sai ya zama sa alkhairi.
Ya samu kansa a yanayi na yalwa na alkhairi, nan ma sai ya gode ma Allah, sai ya zama masa alkhairi. Wannan kenan. Daga cikin abin da ke ƙara tsoron Allah shine at-tathabbut wa ta'anni wa adamil ajala, bin abu a sannu sannu. Domin bin abu sannu sannu yana daga wurin Allah, gaggawa yana daga cikin shaidan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani sahabi ana kiran shi al-Ashaj Abdul Qais, ce inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Kana da wasu ɗabi'u guda biyu, Allah da manzansa suna so wa'annan ɗabi'u. Sai ce ga sunan alhilmu wal anatu, kana da haƙuri kuma kana da bin abu a sannu. To akan musulmi wajibi ne ya dinga tathabbuti akan karɓar labari, duk wani irin labari da zai karɓa da kuma yadda zai nakalto labari. Shi yasa Allah ke faɗi, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Wannan kenan yana nuna mana duk abin da mutum zai watsa ko zai yada, ya tabbata wannan abun haka yake. In kuma haka yake din, yada shi zai kawo alkhairi ba sharri ba. Ko da haka yake, yada shi zai kawo sharri, to nan ma mutum ya kare kansa daga wannan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana abubuwa da yawa kan abin da ya shafi yada labarai irin wa'annan. Cikin abin da ke sa tsoron Allah ya karu akwai hifzul lisani fil fitan, domin ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillahi la yulqi laha balan yahwi biha fi nari jahannama, aw ta riwaya 70 kharifan. Mutum zai faɗi kalma guda ɗaya, baya taɓa tunanin wannan kalman za ta kawo masa matsala a rayuwansa, ce zai a jefa shi a jahannama shekara 70 bai kai mazauninsa ba. Allah maɗauki sarki ya tsare mu. Kalma ɗaya kawai mutum zai furta tana kunshe da fushin Allah. Kila zagin wani ne, kila taɓa mutuncin wani ne, kila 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 ga sunan da yawa. Yanzu in ka kalla, ba mu da abun hira a rayuwarmu in ba wani ake taɓa mutuncin wani ba, ba da damuwa. Kullum ina ba da misali, zan sake ba da wannan misali. A mutanen da ake kidnapping ɗinsu misali, da ake sace su, ake kashe su, fitintinu dai irin da ke faruwa su Zamfara da sauransu, in ka kalle su dukansu ka haɗa su a shekara, sai ka ɗauko mutanen da suke mutuwa a hatsurran motoci a hanyoyin Najeriya, ka haɗa waɗannan da ake fitintinu suke kashe irin su kidnapping, su fitintinun Zamfara, dukkansu a shekara ɗaya, in ka ɗauki mutanen da suke mutuwa a hanyoyin Najeriya a wata 3, sai sun ninka waɗannan mutanen da ake kashewa. Amma ɗan Najeriya bai da wannan magana, saboda shi a ganinsa, a tunanin ɗan Najeriya, ba wanda ake blaming a wannan, Allah ne kawai ya kawo, saboda bai da wanda zai zarga. Amma kidnapping yana kallon akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, akwai kaza, shi yasa za ka ga ana yaɗa shi, ana yayata shi ne da yawa. Amma in dai mutuwa guda ɗaya da duk lokacin da aka rasa ran mumini guda ɗaya ba ƙaramin abu ba ne. Kuma wa'annan misali hanyoyin akwai, muna da, zan ce, ma'aikatu da suke kula da su, ba a iya kirgan su duka. Abin da ya shafi, muna da Road Safety misali, muna da VIO, muna yan sanda, muna da jiho, kowace jiha tana da wannan hukuma mai kula da hatsurra. Amma da yake ɗan Najeriya a tunaninsa yanzu nan ba laifin kowa ba ne, ba magana. Saboda yanzu to, amma in kaga yana da ana magana, to akwai wani ne wanda ake hari, ana so a ɗora mu wani laifi, to nan muka fi auki, nan muka fi me auki. To kaga hifzul lisani anan bai taso ba ko da ɗai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Kwanan nan na ga wani hatsari da aka yi hanyar Katsina, wata Golf da wata 406 suka haɗe a haka. 406 tana da mutum hudu a cikinta, Golf ɗin mutum 12 a ciki, duka take suka mutu. Eh, haka suka yi tafo mu gama ake kiransa ko, mutum guda 12 a Golf, uku a gaba da direba, biyar a tsakiya da jariri, sannan hudu a boot. Haka za su wuce Road Safety, haka za su wuce ɗan sanda, haka za su wuce VIO, haka za su wuce Castelia ko Karota, su wuce ba komi. In an yi a ce Allah ne ya kawo, ba a zargin kowa yanzu, tunda a tunanin ɗan Najeriya ba Buhari ba ne, ba 'yan Rufa'i ba ne, shiru. Wannan ya kamata mu dinga magana a kansu. A lissafi na hukumar kula da hatsurra na Najeriya, a watan August mutanen da suka mutu kawai a North West kawai wajen mutum 5,141 a ɗan watanni kawai, bai fi wata 3 zuwa 4 ba a lissafinsu.
Iya abun da suka iya recording kenan. Na'am? Hatsurra kawai suka kashe su. Duk wannan za ka ba ma magana a kansa, saboda mai ba a kan wani ba ne a tunaninmu fa kenan, amma a kan wani ne. Akwai wanda yake da laifi a wannan abun, ko dai direbobin, ko masu gareji, ko su VIO, ko Road safety, ko duk wani jami'i da ya kamata ya hana bai hana ba. Ya kamata a yi magana akan wannan abubuwan, a fito a yi zanga-zanga a kansu, saboda rayuka suna tafiya a kansu, duk ba a damuwa. Me yasa? Ba a kan Malam Nasiru ba ne. Ka gani? To hifzul lisan yana da muhimmanci sosai ga rayuwar musulmi, ya tsare harshensa daga taɓa wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya gabata, ya inganta daga Imam Muslim, yake tambayan sahabbai, kun san al-muflis waye, hasararre, taɓaɓɓe? Suke cewa a wurinmu wanda bai da kokobo shine taɓaɓɓe, hasararre. Annabi ce ba shi ba ne, mutumin da ya zo lahira da sallah da duk ayyukan alhairi, kuma ga suna an tattara an bashi, zai je aljanna. Ce shikenan, a ce ya zagi wannan, ya ci mutuncin wane, ya yi ma wane ƙazafi, ya zub da jinin wane, ya kashe wane, sai su yi layi a bayansa, ya ɗauko ibadun a yi talabta masu, a yi ta basu. In har ibadunsa suka ƙare ba a gama biya ba, sai ɗauko zunubansu sai a lafta masa, sai ya faɗa wuta. Shi shine hasararre. To kaga hifzul lisan shine zai samu ya kare kansa. Haka hadisi, wa hal yakubbu an-nasu fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaida alsinatihim, sai abin da har suran su suka girbo musu. Allah ya tsare mu. Na biyar daga cikin abin da ke kare al'ummu daga fitinu, at-tawakkulu ala Allah, dogaro ga Allah madaukakin sarki. Domin wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kuma Allah sai nan take asaka al-bahr fanfalaka fakana kullu firqin kattawdil azim wa azlafna samma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu. Domin inna ma'iya rabbi sayahdin, ya dogara ga Allah, kuma Allah sai ya tsiratar da shi, sai ya halakar da maƙiyansa, rundunan Fir'auna. Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya ce abin da ya sa Fir'auna a lokacin da yake faɗi inna ha'ula ila shirzimatun qalilun, wa'annan yan kaɗan mutane suna raina mu, suna raina mana wayo, za mu gama da su. A tafsirin sa na wannan ayi ce abin da yake faruwa, komandoji kawai na rundunonin Fir'auna, komanda ɗaya, biyu, in ka haɗa bataliya ɗaya kila sai ka samu sojoji 1000 a ƙarƙashin bataliya ɗaya. To komanda na kowace bataliya, su kawai komandojin sun ninka mutane Annabi Musa. Duka sun zo ne su halakar da Annabi Musa da mutanensa ‘yan kaɗan. Amma kuma Allah da bai so, ya dogara ga Allah, inna ma iya rabbi sayahdin, sai Allah ya tsiratar da shi ba tare da wani aiki ba. Sai Allah ya faɗa da kansa, sai tsiratar da Musa da mutanensa ajma'in, thumma aghraqna al-akharina. Shikenan. Qalu ibnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim fa aradu bihi kaidan faj'alnahumul asfalin. Malamai masu tafsiri suka ce malaika Jibril ya zo ya ce gani na zo in taimake ka ya Annabi Ibrahim, za a jefa ka wuta. Ce ina, Allah da ya sa ni wannan aiki ya san halin da nake ciki, zai tsiratar da ni. Sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Take sallar shi wa kullu ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, saboda ya dogara ga Allah madaukin sarki. Dogaro ga Allah zai kuɓutar da mutum daga fitina a lokacin da fitintinu suka taso. Wannan kenan. Hadisin Abdullahi bin Abbas yake faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim alaihi salam hina ulqiya fi nar, wa qalaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Duka wa'annan. Sai abu na ƙarshe daga cikin abin da ke sa a kukuta daga fitintinu akwai al-istighfar wa tadarru ila Allah. Istighfari, mun karanta wani littafi a nan, duk wani damuwa da mutum ke da shi to ya dukufa wajen istighfari. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil sama alaykum midraran wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum sai ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. In kana son natsuwa a wurin Allah madaukin sarki, natsuwan da ba ta karewa, to ilzim istighfar, astaghfirullah a kowane lokaci. To istighfar yana da shi, domin wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Take sallar shi fa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya tsayar da shi saboda me? Ya nuna shi mai laifi ne, Ya nemi gafaran ga wannan laifin, Allah sai ya tsayartar da shi. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai Allah ya tsayartar da shi shi ma. Kaga Annabi Adamu kenan, lokacin da Allah madaukakin sarki ya hana shi cin wannan icce, yayi laifi ne, yana ganowa yayi laifi, shine fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Wa'annan su ne kalmomi. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kenan in mutu ya samu kansa a wani yanayi, to ya dinga yin istighfari, zai samu mafita, domin babu fitinan da tafi cewa madaukin sarki ya yi hushi da Annabi Adamu a irin wannan yanayi. Amma take da yi istighfari, Allah ya gaya masa, take ya gafarta masa. Fa asa Adamu rabbuhu fagawa summa mene, Allah ya gafarta masa. To wannan kenan. A wani wuri qala rabbi inni zalamtu nafsi, Annabi Musa kenan, bayan ya kashe wani mutum daga cikin mutanen Fir'auna, ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, faghfara lah. Babban abu shine istighfari. Laqad qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Wa dhanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. Sallallahu fa ghafarna lahu dhalik. Kaga ya fada cikin damuwa, fitina, Annabi Dawud. Amma me yayi da ya gano? Fastaghfara rabbahu, take Allah ya fitine shi da wato sanya gangan jiki a kusa da shi a lokacin da yake neman haihuwa, yaya da za su yi wato mai jihadi fi sabilillahi. To Allah da bai akwai kalman da bai faɗe ta ba insha Allah, kamar yadda malaman tafsir suke yi. To Allah sai ya fitine shi, sai jefa masa ɗa wanda babu rai, sai ya gano a ce abin da ya yi ya yi kuskure ma Allah maɗauki sarki. Dama a baya na faɗa, babban mutum in ya yi laifi wanda yake kusa da Allah, sai ya gano ya tuba take, kuma ai ya yi laifi na farko, Allah zai nusanta cewa wannan laifi ne babba a take. Bayan haka sai ya nemi gafara, to Allah ya gafarta mai saganan, sai ya ƙara masa daraja. Karanta wannan kissan Annabi Dawudu za ka gani da ya gano wa zanna Dawudu annama fatannahu, ya gano cewa an fitine shi, fastaghfara rabbahu, shine abu na farko da ya biyo baya. Wa kharra raki'an, daga nan sai ya faɗi yana mai sujjada, ya koma ga Allah. Allah sai shefa gafarna lahu zalika wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Daga nan sai Allah ya bashi mulki kuma ya zama husna ma'ab. Abubuwan da ake kira unwanus sa'ada kusan guda uku ga mumini. Na farko shine wanda yake wato in Allah maɗaukin sarki ya yi masa ni'ima, sai ya gode ma Allah maɗaukin sarki. Wa izabtuliya sabara, aka jarrabe shi sai ya yi mai haƙuri. Sannan wa iza aznaba istaghfara. Wannan malamai suna kiran shi anawin ko unwanus sa'ada, wanda idan aka bashi sai ya gode ma Allah. Idza utiya shakara, wa idza tuliya sabara, wa idza aznaba istaghfara. Unwanus sa'ada. A ƙarshe wannan shine wato ƙarshen wannan muhabara namu a yau da muke Asabar a wannan wata 27 ga watan Safar. A gurguje shine iyakan abubuwan da muke ɗauke da su a yau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon wato bin jin abin da yake mai kyau da kuma bin sa. Al'amuran suna da yawa, sai dai iya abin da aka taƙaita. Waɗannan kaman isharori ne ake yi, mutum yana so ya faɗaɗa, akwai littattafai kamar yadda na faɗa wanda aka rubuta a kan wannan babi ta musamman. Abu na ƙarshe da zai yi shine nasiha ga 'yan uwa musulmai a yanayin da muke samun kanmu, mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da istighfari. Ba wanda zai iya gyara mana wannan yanayin da muke ciki sai mu kanmu, shine babban abu. Kuma waɗannan al'amura da aka ambato da ake ganin su sune manyan mafita daga waɗannan al'amura da muke kansu. Saboda haka mu koma ga Allah, mu daina kallon laifi wani, mu kalli namu tukuna kafin mu kalli na wani. Kowa ya kalli kansa a yadda yake mu'amalantan ubangijinsa, yadda yake mu'amalantan mutanensa, al'amura na yau da kullum da yake tare da shi. In kana likita, aikin da kake a lokacin da kake likita, kana tuna Ubangijinka a aikinka? In kana injiniya, kana tuna Ubangiji a aikinka? In kana ma'aikacin Banki kana tuna Ubangijinka a wurin aikinka, idan kana gwamna kana tuna Ubangijinka, idan kai mai awo ne, idan kai dan kungila ne, idan kai plumber ne, idan mai fenti ne, a lokacin da zaka rubuta quotation kana tuna Ubangijinka a lokacin da kake rubutawa, ko kawai kai kuɗi ya shiga aljihu shine damuwanka? Dukkan mu kowa ya kalli wannan, shine mafita. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah, muna godiya ga malam. Malam, akwai tambayoyi, akwai guda ɗaya ta zo hannuna, akwai wanda zan abin nan tambaya malam a ƙara fayyace wa mutane. Alhamdulillahi, cikin wanda suka zo hannu ya ce, malam, mutum ne ya shiga wata jarabta, sai ya ce za a mai addu'a, amma bayan an mai addu'an sai aka ce za a yi yanka, a yi sadaka. Idan ba a yi yankan ba, addu'ar za ta iya dawowa kan shi. Malam, wannan ya matsayin shi?
To, wannan yana daga cikin al'amura da na faɗa su ne masu jawo fitintinu ɗin. Saboda haka duk lokacin da mutum zai yi wani abu, kada mu manta da maganan mai Ahalari: la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Ba wai shi kansa zai iya jawo mana masifa. Tabbas, Allah ya tsare mu.
Alhamdulillah, muna godiya malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna miƙa godiya ga 'yan uwa da suka halarta, suka zauna, suka saurara. Allah Ubangiji ya haɗa mu a lada, ya ba mu ladan zama a masallaci da kuma tsakanin sallah zuwa wata sallah domin jiranta. Godiya ta musamman ga kwamiti da suka shirya wannan. Allah Ubangiji ya ƙara yalwatawa, Allah Ubangiji ya yi albarka. 'Yan uwa da suke halarta wannan majalisin a koyaushe, Allah Ubangiji ya haɗa mu a wannan ladan, ya mana albarka gaba ɗaya, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muke ji na gyara da kuma abubuwan da suke damun al'umma. Na'am.
Ba ina nufin a fito a yi zanga-zanga ba. Abin da nake nufi, a fito a nuna damuwa. Mun rasa ɗa ɗaya a anguwa, biyu a anguwa, uku a anguwa, huɗu a anguwa ɗaya. Mu tabbata akwai wani abu da ke faruwa. Dole mu tashi yadda za mu yi magance wannan abu. Kada mu yadda na huɗu ya sake faruwa. Amma an yi shiru har na tara ya faru, ba mu ji ma sai da aka gano ne, aka gano har tara aka sace ma. Mu yanzu misali mutanen Kaduna an taba ji ba? Ya kamata an ji wannan, duniya ta ji, har America, har United, har Majalisar Ɗinkin Duniya an kai wannan, ana sace mana yara, ga hotunan su, ba mu san inda suke ba, a nemo mana su duniya ina suke. Ya kamata a yi wannan tuntuni. Abin da nake nufi kenan, ba wai a yi zanga-zanga ba. Ina nuna yadda su suke ɗaukan abaran mu kaman ba komi ba. Wannan kawai ya isa misali.
Hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna godiya ga babban malaminmu Malam Nasir da kuma malam.